Salamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu.
Bayan sallama da fatan alkhairi tare da fatan kowa yana lafiya, to yau fa na zo muku da babban albishir wanda zai amfane mu ga baki ɗayan mu, duniyar mu da lahirar mu.
Allah mun gode.
To, ba tare da ɓata lokaci ba da yau muna tare da wannan shahararriyar makarantar da ke koyar da karatun Alkur'ani ga 'ya'ya mata mai suna Mahad Sahabatul Kiram. Mahad Sahabatul Kiram makaranta ce da ke koyar da karatun Alkur'ani a online, musamman ga waɗanda suka fara karatu suka bari. To yanzu ƙofa abu da take, za ku iya zuwa ku yi rijista domin ku ci gaba da karatunku.
Domin shi Alƙur'ani mai girma kuke gani haske ne, waraka ne, ilimi ne.
Ina 'yan uwana mata, yayye na, ƙannai na, waɗanda suka fara karatu kuma suka bari. To yanzu ƙofa abu da take, za ku iya zuwa ku ci gaba da karatun ku hankali a kwance a wannan makarantar mai suna Mahad Sahabatul Kiram. Wannan makarantar ta mata ce zalla, da haka idan kana da yarinya ko kana da kanwa ko yaya ko wata 'yar uwarka wata kake so kaga karatunta ya inganta, to ka yi ƙoƙari ka sata a wannan makaranta.
Zai fi muku amfani a nan duniya da lahira.
Kwarai ko, wannan gaskiya ne, saboda karatun mace yana da matuƙar amfani a rayuwa fiye da yadda ba ma tunani, saboda mata su suke ba ma yara tarbiyya a cikin gida, sannan kuma ana auren mace mar'atu salaha ce wacce ta yi karatun Alkur'ani. Don haka yan uwana mata, wannan damar ta ku ce, ko da kun fara karatu a baya kun bari, yanzu za ku iya ci gaba da karatunku a wannan makaranta mai suna Mahad Sahabatul Kiram.
Ni na tabbatar da cewa za mu iya yin abin da maza ba za su iya yi ba.
A'a, su ma fa maza akwai karatu, saboda a cikin maza ake samun manya-manyan malamai. Sannan a wannan makarantar akwai manya-manyan malaman da suke koyar da mata karatu yadda ya kamata cikin natsuwa da tarbiyya.
Har ga Allah na san da wannan.
To in har ka san da wannan, ya kamata a ce kowa ma ya sani. Ku yi ƙoƙari ku sa yaranku, yayyanku, ƙannanku, yan uwanku a wannan makaranta ta online domin ci gaba da karatunsu, ko ba gaskiya ba? Don haka yan uwana mata, ƙofa abu da take, ko yanzu ko gobe ko yaushe ne za ku iya zuwa ku rijista a wannan makaranta domin ku ci gaba da karatunku ta online, ko da kuwa a matakin aji 6 kuka tsaya.
Sosai kuwa.
Sannan wannan makaranta tana da cikakkiyar rijista da Federal Republic of Nigeria domin ganin ta tsaya da kafafunta don koyar da 'yan uwanmu mata ilimin addini.
Kaji inda maza suke abin arziki.
Wannan gaskiya ne, saboda wannan makaranta tana da registration na CAC, sannan idan ɗalibanta suka gama karatu ana ba su shahada ingantacciya daga gwamnati. Don haka yan uwana mata, ku yi tunani da kyau domin ganin rayuwarku ta inganta. Ku zo ku yi rijista da wannan makaranta mai suna Mahad Sahabatul Kiram domin ci gaba da karatun addini.
Insha Allah, in Allah ya yarda.
Waɗanda suke Najeriya ga nambar Najeriya, waɗanda ba a Najeriya suke ba kuma ga nambar da za su yi amfani da ita. Za ku iya yin magana ta WhatsApp ko kira. Duk inda kuke a faɗin duniya za ku iya yin karatu a wannan makaranta.
Insha Allah.
Idan kika kammala karatu tare da mu a wannan makaranta ta Ma'ahad Sahabatul Kirami Lidirasat al-Arabiyyah wal Islamiyya, a kai tsaye zaki iya shiga wato ainihin thanawiya, senior secondary school kenan. Daga nan in kika kammala, wannan makaranta tana da mu'adala. Mu'adala ita ce affiliates, tana da affiliate to ainihin Jami'atu Minhajin Nubuwa. Kai tsaye za mu kaddamar da takardunki a ɗauke ki ba tare da kin sha wahalar wato ainihin kai komowa ta yadda za a ɗauke ki ko ba za a ɗauke ki ba. Akwai jarabawa da wannan ita wancan jami'a, Jami'atu Minhajin Nubuwa, take yi idan za a shige ta. To amma duk ɗalibai da suka kammala wannan makaranta babu zancen jarrabawa, kai tsaye za a ɗauke su. Babu wannan jarrabawan, kai tsaye za a ɗauke su daga ainihin wannan makaranta, kasancewa mun samu mu'adala tare da su. Akan wannan namba kadai za ku same mu insha Allah. Wannan makaranta muna kan Telegram, muna kan WhatsApp, muna kan Facebook. Duk inda kuke so ku gan mu za ku gan mu insha Allah. Zaka za ku iya mana magana ta WhatsApp ko kuma ku kira mu kai tsaye.